Ya ku uwana, me kuke tunani game da wani mutum wanda ya sha wahala, ya fuskanci ƙunci da cutarwa daga mutanensa da 'yan uwansa makusanta a gare shi? Sun ɗau lokaci mai tsayi suna munana masa, suna ƙuntata masa, sun yi masa nau'i'ika na cutarwa kala daban-daban wanda ɗan adam ba zai iya lissafawa ba. Me kuke tunani a wannan lokacin da ya samu iko a kansu, ya samu ƙarfi, yake da iko ya mayan musu da ainihin martani kan abin da suka yi masa mummuna? Sai ya ce musu, ku tafi kuna masu ‘yanci, kuna sakakku. Na'am, wannan shine jawabin da Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗan Abdullahi ya yi wa ahalinsa da makusantansa a lokacin da ya samu iko a kansu bayan an yi fathu Makka. A lokacin ya samu ƙarfi, aka kawo masa su gabansa suna fursunan yaƙi. A lokacin suka zo gabansa suka zauna, suna tunanin wani irin hukunci zai yanke a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, izhabu fa antum tulaqa, ku tafi kuna masu sakakku, na ainihin yafe muku. A wannan lokacin annabin sallallahu alaihi wasallam yana da ikon da zai ɗauki hukunci a kansu. Wannan shine umarnin da addininmu na musulunci ya mana umarni akan cewa mu ainihin mayar da kyakkyawa akan mummuna da aka yi mana. Allah madaukakin sarki yana cewa, idfa' billati hiya ahsan, ka mayar da abun da ya fi kyawu ga wanda ya munana maka. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, sai ya zama duk mutumin da a lokacin da ya zo yana adawa da kai, bayan ka kyautata masa, sai ya dawo ya zama kamar majibincin lamarinka kuma masoyi. Allah Maɗaukakin sarki a nan yana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, idfa ya Muhammad bi hilmik, ka ainihin mayar ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam da haƙurinka, jahala man jahil alaik, jahilci da wautar da dukkanin wani wawa ya zo ya maka, ka yi haƙuri a kanta, kuma ka yi haƙuri, ka yi afuwa ga dukkanin wanda ya saba maka ko kuma ya cutar da kai, ya ainihin yi maka nau'i'ika na cutarwa. Da wa bi sabrik, da kuma haƙurinka, alaihim makruh ma tajidu minhum, ka yi haƙuri akan duk abin da kake samu na cutarwa, da izinin Allah zai zamanto kyakkyawa a nan gaba. Waliqa'aka walaqaka min qibalihim, kuma duk abin da yake fuskantar ka daga wajensu na cutarwa, ka yi ƙoƙarin mayar da shi da abin da ya fi kyawu. Na'am, wannan shine faɗakarwa da addinin musulunci ya zo mana da ita. An yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan umarnin ne, amma yana ɗabbaƙuwa akan dukkanin al'ummarsa, kuma wannan shine hanya mafi kyawu ta addinin musulunci wanda Allah Maɗaukakin sarki ya mana umarni mu rayu a kansa da mu'amalar 'yan uwanmu. Wannan ya shafi dukkanin duniya baki ɗaya. Da za mu ɗabbaka shi, za a samu zaman lafiya da kuma haɗin kai tsakanin al'umma da taimakekeniya. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani a wani gurin cewa, wal kadhimin al ghaiza wal afina anin nas, cewa akwai mutanen da suke ƙoƙarin danne fushinsu kuma suke yin afuwa ga dukkanin mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa, wanda ƙololuwar kyautatawa shine ainihin mataki ƙololo a cikin addinin musulunci, shine al-ihsan. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa kuma ya sa mu siffantu da wannan sifa mafi kyawu daga cikin siffofi na ɗan adamtaka a duniya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.